الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم القيامة، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai girma a Sheikh Malam Sani Yahaya Jingir, tawaga ce wadda yake take tafe ƙarƙashin a Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Muhammadu Gumi, wanda yake tattare da wannan tawagar. Kaɗan daga cikinsu, akramakallahu, zan ɗan gabatar da su kafin malam ya ce wani abu. A na kusa da malam shine Alhaji Tukur Mamu, ɗan iyan Fika, ciyaman na Deza Herat. Kamar yadda na sani, malam ya riga ya san Alhaji Tukur Mamu. Sai Alarama Muhammadu Awal Majabaki, wanda yake majabaki na malam ne. Sai Chief Imam.
Wani maka ɗan kutse.
Akramakallahu.
Wanda duk aka kira cikin mai sallama dan jama'a su gane kowa ya.
Eh, haka ne. To ai sai Malam Muhammadu Awal Majabaki, sai ainihin Chief Imam na masallacin Sultan Bello. Akramakallahu. A sai ka tashi ai. Sai ainihin Alarama Ridwanu Muhammad, sai Alhaji Hamisu Kasuwar Bacci, ɗaya daga cikin 'yan kasuwan da muke tafiya da shi. Sai Malam Muhammadu Bello, ainihin limamin gwamna Dabalere, Allah ya mai rahama. Sai Kwanal Sambo. Wa alaikum salam. A akramakallahu, ba tare da na tsawaita ba, bari in takaita a nan. Sai ainihin ladaninmu na masallacin Sultan Bello, Abdulrahman Abdulhamid. Sai ɗan ƙaramin almajirinsu Nasiru Ayuba ɗan agaji. Akramakallahu, waye so da haka, akramakallah, kaɗan daga cikin tawagar da muke tafe da su, wanda yake mun bar waɗansu a waje, kuma ba dole sai an gabatar da kowa gaban malam ba, amma dai an gabatar da muhimmai daga ciki. Ina fatan malam, Allah ya ƙara maka lafiya, ya yi maka jagora, ya ƙara ka albarka. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Salatu wassalamu ala ashrafil mursal nabiyina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila middin. Sheikh akramakallahu, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Sheikh Sani Yahaya Jingir, wanda shike uba ne gare mu kuma malami a wannan ƙasa tamu. Ba zan ƙara gabatarwa ba ne, sai dai zan ba da haƙuri da kuma kutse da muka yi. Na yi haka ne hakikatan saboda sanin halin zuruf, domin kar na zo in ce muku ga malam zai zo kuma su zo ba su samu daman tahowa ba, sai ya zama cewa ba zan ji daɗi ba. Sai na ce bari in bari sai in sun zo. To da suka taso, ya kamata in sanar da ku cewa to ga sunan sun taso, yau za su taho, da yake akwai program da zai gabatar. Sai muka ce to ba zai yiwu malam ya shigo wannan gari namu kuma ya zo ya wuce ba tare an zo an kawo muku ziyara ba. Muka ce to za mu zo kawai su ce muku salamu alaikum, ya ziyarce ku, ya ga lafiyar ku, ku ga lafiyar su, sannan sai a juya a koma. Saboda ina fata malam za ya haƙuri da wannan kutse da aka yi. Wannan shine kawai abin da nake so in ce. Ni ko dama ba sai an gabatar da ni ba, dama dan gida ne insha Allah ta'ala. Saboda haka malam mun zo da shi ya gabatar da lacca akan ulumul Qur'an. Saboda haka daga nan ma yanzu muna tashi hanya za mu kama a Albayan. Ya gabatar da lacca Albayan kan harkan Alkur'ani mai girma. To saboda haka Sheikh Abubakar, Sheikh Ahmad, Dr. Ahmad Abubakar Muhammad Gumi bai bukatan in gabatar maka da shi, amma dai tun da dai an zo zan mika abin magana gare shi insha Allah ta'ala. To masha Allah, madalla.
Kuka gabatar da wanda kuka rako shi Sheikh.
Na'am.
Kaga mun ƙaru ainin domin wasu mun san su, wasu ba mu san su ba.
Allah taimaka.
Ina so Malam Aminu Yusufu ma ya gabatar da.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To bayan godiya ga Allah da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, muna godiya ga Allah da kuma maraba Da wannan tawaga ƙarƙashin jagorancin Sheikh Dr. Ahmad Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah. Wannan ofis ofishi ne na jagoran wannan ƙungiya kuma shugaban majalisar malamai ta haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris ya kafa, Allah ya masa rahama, wacce a yanzu take ƙarƙashin jagorancin shi Fadilatu Sheikh Muhammad Athani Hajingir. Wannan shine ofishinsa kuma shine gaba gare ku, akramakumullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
A kusa da shi akwai sakataren majalisar agaji ta ƙasa kuma kwamishina ne na wato na sufuri na jihar Plateau, Honorable Ustaz Muhammad Muhammad Abubakar. Sannan kuma ya fita, sakataren yaɗa labarai na ƙasa ne, Honorable Ahmad Muhammad Ashiru, shi ya fita yana waje. Na'am. Sannan kuma akwai ɗaya daga cikin 'yan agajinmu wanda suke khadimai ne a gidan Fadilatu Sheikh, Malam Muhammad Shafi'u. Sannan kuma akwai wato shine director na makarantar Sahalan School for Health da take nan cikin garin Jos. Sannan kuma dan agaji da ya zo shine director wato na jihar Plateau na rundunar ɗan agaji, Malam Muhammad Rabi'u Musa, kuma shine jagora da yake lura da tsaron gidan Fadilatu Sheikh. Sannan kuma akwai wato MD na wannan tasha tamu ta TV na Al-Irshad TV, wanda yake shine Malam Muhammad Salihu Sakaba, ga shi nan ya shigo. Sannan kuma akwai Malam Muhammad Yusha'u a Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir, sakatare ne a sashen kula da ilimi na makarantunmu na wato firamare na ƙasa. Federal Government College. Sannan kuma akwai Alhaji Aminu Abubakar, shi kuma shine shugaban direbobi na ƙasa na ƙungiya ɗan agaji. To kamar yadda akwai bayani dai, ba sai mun gabatar da kowa da kowa ba, akwai 'yan jaridu da sauransu wanda suka shigo su ma, don haka yanzu za mu mai da akalar abun maganar. Sunana Aminu Yusuf Nuhu, kuma ma'aikaci a wannan ofishi wanda shi ce lura da sashen musabaka da semina ta ƙasa. Wannan shine. Assalamu alaikum.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. To wannan ziyara da muka kawo wannan headquarter ta Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda ke shugabancin ta Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir, mun zo ne ziyara fillahi, mu ga ɗan uwa, mu ga lafiyar shi, kuma mu ƙara danƙon zumunci wanda ke an riga an saba. Wani abu ya kawo mu cikin garin Jos na yin wata mahadara a makarantar Albayan. Muka ga kuma ba zai yi ba ya ce ko da yake muna hanzari ƙwarai da gaske da sauri, cewa sai mun yada zango nan. Nan gidanmu ne kuma 'yan uwanmu ne, bai yiwa mu shigo mu fita ba tare da mun zo mun gansu ba, mun ji lafiyarsu. Sannan kuma in mun keɓe za mu ɗan tattauna abubuwan da yake ya shafi al'umma kamar yadda aka saba kullum. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Farko dai ni yabo nake yi da godiya ga mahaliccinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya mana wannan gagarumar baiwa a wannan maraice na ranar 30 ga watan Rajab, hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalam bana 1400 da shekaru 42 na zuwan 'yan uwanmu na musulunci na rayar da suna Annabi sallallahu alaihi wasallama a tsari na ilimi da ilmantarwa da wa'azi da sulhuntar da jama'a da jagorancin mutane. Likulli maqamin maqal wa likulli zamanin rijal. Wato wanda nake cewa 'yan uwanmu ɗin nan shine a Sheikh Dr. Ahmad, ɗan malamin malaminmu a Sheikh Alhaji Abubakar Muhammadu Gumi, malamin a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, wanda Allah ya nufe shi da kafa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, aka gabatar da ita a wannan babban birni na jihar Plateau, Jos, Nigeria, bana shekaru 43 daidai. Kuma Sheikh Ahmad yana ɗaya daga cikin waɗanda muke harkar zumunci da shi, ba tafiya da ta zo mana a abke kamar wannan karan ba. Tun lokacin da yake ɗawainiyarsa ta ƙarin neman sani, ya zama Mamlakatul Arabiyyatul Saudiya a cikin Makka. Na tafi aikin hajji, na ɗauki ɗalibai 'yan uwana muka je gidansa, ya yi mana abinci, muka zauna tare da shi, muka tauna harka ta gida, muka yi magana ya za a yi maganar dawowa. Sai ya gaya mana ɗauki ba daɗin da yake kafin ya finciko ya taho, kafin ya ɗebo 'ya'yansa ya kawo. Ya gaya mana nasarori da albarkokin gurin karatunsu da matsaloli irin na 'yan adam a Mamlakatil Arabiyyatu Saudiya. Lokacin nan kuma Allah har ya kawo mana shi, na tashi a Sheikh Sa'id Hassan Jingir, Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhi da manyan abokanan aiki na aje amar barka da sauka. Na ce masa, to Allah ya raba mu da gori, sai a ce to waye zai gaji malam daga cikin tsatsansa? Na ce to gashi Allah ya kawo shi. Sheikh Sa'id Hassan Jingir, ka je kamar barka da zuwa na dawowar da Allah ya mana da shi, kuma ga shawarwari na, ga nasihuna. Allah ya taimake mu, kuma shi Sheikh Ahmad ya karɓa sam'an wa ta'atan akan tsarin da ya dace da shari'ar Allah. To gashi daga wannan lokacin da ba shi da furfura ko ƙwaya ɗaya, yanzu ko ya ta kai tawa. Da ni lokacin da na tura a je, amma ni dama ba a gemu na ba sauran bakin gashi a lokacin. To gaskiya Malam Ahmad ya zo da daddare da rana da safiya da maraice, kuma duk harkar da take haɗa mu akan addinin musulunci ne. Allah ya saka maka da alheri. Kuma gashi yau ka taho da ɗaya daga cikin abokanan aiki na, wato Dr. Suleiman, babban limamin masallacinmu na Sultan Bello wanda yake Kaduna, inda Malam Ashek Alhaji Abubakar Mahmud Gumi ya yaɗa ilimi cikin duniya. To bada idan da kira sallah sai in kammala don kun jawabin da nake yi na kawo kan Sheikh Suleiman Dokta, babban limaminmu na masallacin Sultan Bello wanda ke Kaduna, gurin da Ashek Alhaji Abubakar Muhammadu Gumi, malamin malaminmu, ya yaɗa addinin musulunci zuwa ga duniya gaba ɗaya. Allah ya ji kan malam, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Kuma Allah ya kawo yanzu gashi Dr. Ahmad yana wannan kan kujerar. Mun zo mun taso mun tarar da Hausawa na da karin magana, suna cewa ka bari mai wuyar gado. Me ka bari? Abinda ake zanen izu da shi da sumuni. To idan alaramma ya mutu, to ɗan da zai zo ya rubuta Alkur'ani ya zana izu yana da wuya ko ba da wuya? Ana rubuta Rabon gadon malami, ‘ya'yansa, wane gaji littafi kaza, kai ma ka iya, wane ka ko sai yayi. To siyasa Hausa suke ce ka bari mai wuyar gado. Ko babanka alarama ne yana da kabari, ɗan ba zai iya zama alarama ba sai yayi nasa karatun. Da haka Allah ji kan Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kan Sheikh Ismaila Idris, Allah ji kansu Sheikh Usman bin Fodio, sun ban mana kyakkyawan gado, sun nuna mana kowa ya tashi tsaye a yi karatu. Idan an yi karatu da ikon Allah, wato za mu yi nasarar duniya da nasarar lahira. Ba masifa irin jahilci. To kun ga Dr. Ahmad nan ya zo yana yi, ga Malam Suleiman da sun je sun riƙe. To kaga ba dama a rufe ido a lalubo a ɗauko su, sai an ce ya aƙidarsu, yaya ahalin sunna ne ko shi'a? In shi'a ne ba za mu yadda ba, in ahalin sunna ne za mu yadda. Da haka lokacin da Allah ya bani iko na kira na ce ku zo mu haɗe ahalin sunna inda duk muke yan Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, na ce cece ku can nan yayi yawa, mu haɗu mu yi tafiya ala siratillahi mustaqim akan manhaji gwadabe na salafus salih na wannan al'umma, amma fa da ilimi, kar a yi salafus salihin riyawa. To yanzu kaga da ganin Dr. Ahmad duk gaba ɗaya daɗi ya kama mu, don sai muna ganin mu kamar a gaban malam. To Allah ya ba shi siffar irin ta malam ɗin, kuma an ɗora shi akan kujera irin ta malam ɗin. Da haka ranar da na ce Sheikh Sa'id Hassan Jingir, ka je ka gaya masa Allah ya dawo da shi wannan kare karatun da zai warware na malam, dan malam ɗin akan gaskiya ya tafiya. Ina jin sun je sun gaya masa kuma. Yawwa, ga na biyu daga ciki. To alhamdulillahi, Dr. Ahmad, Allah ya maka albarka. Man Suleiman, Allah ya muku albarka. Mun je an raka ni wato ziyarar aiki ta tuwa da muke yi a Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna wanda Sheikh Ismail Idris bin Zakariya yake yi. Sai muka je jihar Kano, sai muka je Bichi, yan ɗakan Kano sarkin. Da muka zo na yi jawabi, ya zo ya mana, sai ya ce to ina roƙa muku Allah ya taimake ku, don muna rayuwa a wani lokaci mai wahala. Ya ce lokacin su Sheikh Usman bin Fodiyo ana yaƙin jihadi gaba da gaba, wanda zai yaƙe ka ya fito gaba da gaba, wanda kai ma za ka wayar da raddi shi ma ya ganka gaba da gaba. Ya ce to amma an zo lokacin da mai yaƙar ka zai zo yana maka murmushi, yana dariya, yana maka kyauta, yana maka maganganu masu laushi, amma a ransa ba wanda ya ƙi kamar ka. Ya ce saboda haka faɗan Yahudu da faɗan Nasara ga musulmi ba masifar da ta kai shi. Ba don haka ba, ba zai yi wa'azi ga mutumin Masar ya ba da dukiyarsa a daki ɗan Siriya ba, don musulmi da musulmi ne. Da ba za a zuga mutumin Mamlakatul Arabiyyatar Saudiya ai amfani da dukiyarsa ya daki mutumin Masar ko ya daki mutumin Yaman. Da ba za a zuga 'yan Iran, tunda sun yarda sun ce su ma musulmi ne, ba za su yarda su ba da dukiyarsu a yaƙi Mamlakatul Arabiyyatar Saudiya ba. To da mu musulmi mun fahimci haka, to da ruɗin da Amerikawa, mutanen Jamus, mutanen Ingila suke yi na ganin wallanmu, su koma su zama kamar suna da wani remote control, su haɗa mu da faɗa, amma su ba ma ganin su. La yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judr, ba'suhum bainahum shadidun tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. To taka ni daga cikin damuwa ta a yanzu, babu masifar da ta kai a ce an ziga musulmi ya kashe musulmi, an ziga wanda da kai da shi addinin ku ɗaya, harshen ku ɗaya, a ce a biya ka ka daki babanka ko a biya ka ka zagi malaman farko, a ce na farkon su a gurin wanda ya lalace sai ce malaman farko banza a gunsa. To shi kuma sai mu ce masa kai kuma banzar bazara.
To kun ga wannan zuwa da aka yi an ba da wani darasi. Ba don tafiyan nan ta biyo ku kun zo nan ba. In aka samu wani abu mutum a gefe sai ce yanzu da su Sheikh Dr. Ahmad da su Alhaji Sani ba a jituwa. To Allah ya karyata su. Don yanzu ni a nan ofis din nake aiki. Wannan kuma gashi dan uwana ne, kuma ba da igiya na kamo shi ba, shi ma ba da igiya ya kamo ni ba. Kuma suna bani haƙuri, yaya ba su sanar da ni ba, ni ma na ji haushin rashin sanarwar, don da na yi shirin karɓar su. To kuma gashi suna sauri. Saboda haka Dr. Ahmad, Allah ya maka albarka. Wanda kuka rako shi, Allah ya muku albarka. Allah ka ba mara kunya. Ubangiji ka karfafe mu da kyakkyawan hali da tuna lahira. Duk abin da za mu yi, mu yi khalisan liwajhillahi tabaraka wa ta'ala. Yadda kuka zo lafiya, Allah ya muku rakiya ya mai da ku gida lafiya. Da mu da ku, Allah ya hana mu ganin abun bakin ciki na duniya da na lahira. Allah ya zaunar mana da ƙasar mu lafiya. Allah ya tsare mana imaninmu da addininmu da dukiyoyinmu da matanmu da 'ya'yanmu. Allah ya sa mu hirar wannan haɗuwa a gidan aljanna firdaus da rahamar Ubangijinmu. Malam Muhammad Annasir Sheikh, wanda yake kai ne shugaban Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a sashin gudanarwa, ka rufe mana da addu'a. Da san da muka fara baka zo ba, gashi Allah ya kawo ka, to sai ka mana addu'a.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وآل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. Ya Allah, muna godiya gare ka da ka ba mu imani da musulunci, ka ɗauki rayukan mu musulmi masu imani. Wannan ƙasa ta mu, Allah ka ƙara zauna da mu lafiya. Dokta da ya ziyarci wannan ofishi na Sheikh Muhammad Sani Hajin, shugaban majalisar malamai ta ƙasa ta wannan ƙungiya, don sada zumunci kamar yadda yake a tsarin musulunci, Allah saka masa da alkhairi. Imam Sheikh Muhammad Suleiman, Doktor, Allah saka muku da alkhairi. Profesa da kuka zo, Allah saka muku da alkhairi. Wannan alkhairi da kuka zo da shi na ƙara danƙon zumunci, Allah ya ƙara tabbatar da mu akan sunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah, duk waɗanda suke so su kama da damuwa nesa da kusa ko ina suke, Allah ka gajiyar da su. Allah, ƙasar mu, Allah ka zauna da mu lafiya. Allah ka hana mu lalacewa, ka hana zuriyar mu lalacewa, ka ƙara jin kai wa malamin mu Sheikh Abubakar Muhammad Gumi. Allah ka ji kansa, Allah ka ji kan malam, Allah ka ji kan malamin sa Sheikh, malam almajirin sa Sheikh Ismail Idris, Sheikh Usman bin Fodiyo da Malam Abdullahi Gwandu, Sarki Musulmi Bello, Allah ka gafarta musu. Makaranta Fatiha. Yanda kuka zo lafiya, Allah mai da ku gida lafiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ja kwana malam.
Galiman ya shigo. Galiman, galiman, galiman nan. Ku ba liman.
Matasa Allah ƙara ma lafiya.
Ban kwana za a yi. A ɗau wannan, a ɗau wannan.
Allah ƙara ma lafiya.
Malam, Allah tsare malam.
Allah ya tsare malam.